Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To, jiya Juma'a shugaban Amurka Donald Trump ya nuna alamar cewa a shirye yake ɗauki matakin soja kan Iran, sai dai idan har ƙasar ta amince da wata yarjejeniya za ta daƙile shirinta na nukiliya. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi jiya Juma'a Kanada ta kwashe shekaru tana ƙwarar Amurka da haraji kan katako da kayayyakin kiwo. Daga nan za a yi cewa dubban mata ne suka gudanar da zanga-zanga a titunan biranen ƙasar Turkiyya a yau Asabar domin tuna da ranar mata ta duniya, inda suke nuna adawa da rashin daidaito da cin zarafin mata.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da jerin sunayen wasu mutane da ke ba da tallafin kuɗi ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar. Sannan kuma ta umarci a rufe asusun ajiyarsu da ke sassa daban-daban na ƙasar.
Allah ya sa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, amma in dai da gaske ake, to gwamnati ba wai faɗi ɗaya za ta yi ba ko ta ce ta riƙe akan ko ba, a'a, ya kamata a kamo su a hukunta su kamar wadda doka ta tanada.
Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya. Sannan kuma muna tafe da darasin azumin watan Ramadana. Baya ga haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana ta hanyar imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Jiya Juma'a shugaban Amurka Donald Trump ya nuna alamar cewa a shirye yake ɗauki matakin soja kan Iran, sai dai idan har ƙasar ta amince da wata sabuwar yarjejeniya da za ta daƙile shirinta na nukiliya da ke ci gaba cikin sauri. Za a samu wasu kwanaki masu ban sha'awa a gaba. Abin da zan iya gaya muku kenan, kamar yadda ya shaida manema labarai a ofishin Oval a ranar Juma'a. Trump ya sanar a wata hira da ya a gidan talabijin na Fox Business wanda aka naɗa a daren ranar Alhamis da safiyar Juma'a cewa ya aiki da wasiƙa ga Ali Khamenei, yana mai shaida shugaban kolin Iran cewa zai fi kyau ga Iran idan har suna son yin tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliya. Idan dole ne mu shiga da ƙarfin soji, zai zama mummunan abu gare su, in ji shi yayin hirar. Trump ya ce Amurka ta gaza cimma matsaya ta ƙarshe da Iran, kuma ya yi nuni da cewa idansa na kan rijiyoyin man ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi jiya Juma'a cewa Kanada ta kwashe shekaru tana ƙwarar Amurka da haraji kan katako da kayayyakin kiwo, tare da yin barazanar sanya haraji kan Kanada tun daga ranar Juma'a. Da yake magana da manema labarai a ofishin Oval, Trump ya ce gagarumin haraji Kanada ke sanya wa kayayyakin kiwo da katako na Amurka ya sa Amurka ta kasa sayar da kayayyakinta a Kanada. Ya ce sai dai idan Kanada ta amince ta yi watsi da su, to zai sanya wa Kanada irin wannan haraji. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne Trump ya jinkirta tsawon makonni 4 kan sabon harajinsa na kashi 25 cikin 100 kan galibin kayayyakin da Mexico da Kanada ke fitarwa zuwa Amurka. Ya ce ya jinkirta harajin Mexico ne bayan ya ji kai tsaye daga bakin shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum, wadda ta ce gwamnatin ta taimaka wajen daƙile kwararar bakin haure da kuma muguwar ƙwayar fentanyl zuwa cikin Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin sauye-sauye ga shirin gafarar lamanin karatu ga ma'aikata, wanda zai hana ma'aikatan ƙungiyoyin sa kai da ake ganin sun tsunduma cikin ayyuka marasa kyau cin gajiyarsa. Wani umarnin zartarwa da ya sanya wa hannu a ranar Juma'a ya umarci sashen ilimi da ya sauya shirin don hana tallafin lamuni ga masu karɓar bashi. Zai hana gafarar lamuni ga mutanen da aikin su ke da alaƙa da shige da fice ba bisa ka'ida ba, da ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasashen waje ko wasu ayyukan da suka saba wa doka. Majalisa ta ƙirƙiri shirin a cikin shekarar 2007 don ƙarfafa ayyuka a cikin gwamnati ko ƙungiyoyin sa kai. Yana soke duk wani bashin karatu da ya rage bayan masu karɓar bashin sun biya har na tsawon shekaru 10 yayin da suke yin wani aikin al'umma. Yana baiwa ma'aikatan gwamnati da malamai da 'yan sanda da malaman addini da kuma wasu ma'aikatan sa kai da sauransu dama. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Sarfilu Hashim Gumel zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu fara da rahoton namu na farko.
Biyo bayan sanar da jerin sunayen wasu mutane da ke ba da tallafin kuɗi ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi, inda gwamnatin ta ba da umarnin da a rufe asusun ajiyar su da ke sassa daban-daban na ƙasar. Ko me hakan ke nufi? Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kamar dai yadda hukumomin Najeriya suka nunar cewar wannan mataki yana zuwa ne kan ka'ida a cikin dokoki na 54 da ke cikin dokokin yaƙi da ta'addanci a faɗin Najeriya, wanda aka samar a shekara ta 2002, waɗanda ke cikin jerin sunayen waɗanda ke taimaka ma ta'addanci a sassa daban-daban na Najeriya. Waɗanda suka fi ɗaukar hankula sun haɗa da wani Musa Samuel Iba, wanda hukumomin Najeriya suka zarge shi da tallafawa aikin ta'addanci, musamman na ƙungiyar nan da ke rajin kafa ƙasar Biafra ta IPOB da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya, da kuma 'yan ƙungiyar nan Talakurawa, waɗanda yake 'yan bindigar daji ne da ke mummunan aiki musamman na ta'addanci a sassa daban-daban da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kan wannan mataki ne na yi magana da wani Malam Kabiru Adamu da ke jagorantar wani kamfanin tsaro a Najeriya, ya ce.
Wato wannan mataki wadda ita gwamnatin Najeriya ta ɗauka ta ƙarƙashin shi minista na shari'a, mataki ne wadda ya dace da tanade-tanaden da ke dokar hana ta'addanci wadda aka yi mai gyara a shekara 2022. A cikin waɗanda aka gabatar da sunayensu har da shi wannan mai kirarin a ware a yankin kudu maso gabas, wato Biafra kenan, wadda ake cewa Simon Ekpa, wadda yake zaune a ƙasar Finland. To wannan matakin zai taimaka sosai wurin tabbatar da cewa an hukuntar da shi. To akwai sauran su kamfanuka wadda ake tuhuma su ma sun ɗau nauyin ta'addanci ta ban hanyoyi daban-daban.
Ganin cewa wannan matakin ya shafi bankunan ƙasar da hukumomi ke buƙatar su na ganin cewa sun tashi tsaye wajen ganin an datse waɗannan asusun ajiyar 'yan ta'adda. Wani ma'aikacin banki na Zenith Bank wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce.
To ai wannan abu ba sabon abu ba ne. Sannan kuma wannan abun da gwamnatin tarayya ta ba da umarni, abu na wanda ya zama cewa da an kawo umarni daga gwamnati, in dai akwai legal backing, bankuna za su yi sauri su aiwatar da dokar da gwamnatin tarayya ta ba da akan wannan umarnin.
Alhaji Aliyu Orojiwa Mako wani mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya dangane da wannan dambarwa, ya ce.
Allah ya sa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. An taɓa yin irin wannan a baya lokacin 'yan Boko Haram, aka ce akwai wasu wanda aka gano suna taimaka ma wa'annan mutanen banzan. Ba wanda ya san inda wannan magana ta tsaya a Najeriya har gobe. Cin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin harkar tsaro a Najeriya. Amma in dai da gaske ake, to gwamnati ba wai faɗi ɗaya za ta yi ba ko ta ce ta riƙe akan ko ba, a'a, ya kamata a kamo su a hukunta su kamar wadda doka ta tanada.
Lamido Abubakar Sokoto, muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To madalla, a gaida Lamido Abubakar Sokoto. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari ci gaban labaran duniya.
Dubban mata ne suka gudanar da zanga-zanga a titunan biranen ƙasar Turkiyya yau Asabar domin tunawa da ranar mata ta duniya, inda suke nuna adawa da rashin daidaito da cin zarafin mata. A ɓangaren Asiya na Istanbul, mata sun saurari jawabai da raye-raye da rera waƙa yayin da ɗimbin 'yan sanda ke kula da su. Jama'a a Diyarbakir, birni mafi girma a kudu maso gabashin Turkiyya da ke da rinjayen Kurdawa, sun gudanar da bukukuwan samun zaman lafiya da yarjejeniyar tsagaita wuta da manyan Kurdawa suka sanar a makon jiya. Masu suka na zargin gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan da sanya ido kan takunkumin da aka yi wa mata da kuma rashin yin abin da ya dace wajen magance cin zarafin mata.
Daga ƙarshe, akalla mutane 11 ne suka mutu, kana wasu 30 suka jikata, ciki har da ƙananan yara biyar, a harin makami mai linzami da Rasha ta kai a gabashin birnin Dobropillia da ke gabashin Ukraine cikin dare, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen gida ta Ukraine ta sanar a ranar Asabar. Ma'aikatar ta ƙara da cewa an kashe wasu fararen hula uku a wani harin jirgi mara matuƙi ya kai a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ma'aikatar ta ce sojojin na Rasha sun kai wa Dobropillia hari da makami mai linzami da rokoki da jirage marasa matuƙa, inda suka lalata gine-gine masu hawa takwas da motoci 30. A yayin da suke kashe gobarar, maharan sun kai hari inda suka lalata mota kashe gobara, in ji ma'aikatar ta kafar Telegram. Ma'aikatar ta wallafa hotunan wasu gine-gine da suka ruguje kuma ke ci da wuta, da masu aikin ceto na kwashe baraguzan gine-gine. A Dobropillia, mazauna kusan mutane 28,000 kafin yaƙin, yana yankin Donetsk na gabashin Ukraine mai tazarar kilomita 22 daga kan gaba arewacin babbar cibiyar Pokrovsk, wadda sojojin Rasha suka kwashe makonni suna kai hari.